To gaskiya su al'umma Kaita Jibiya su tsaya su natsu, san cewa wannan bawan Allah mai ƙaunar su ne kuma mai son ci gaban su ne. Tun da ake a tarihin Jibiya, babu wani ɗan siyasa da ya taɓa biya ma yaro makaranta zunzurutun kuɗi irin wannan. Wajen yaro 30 da wani abu aka biya masu kuɗi, aka ba su kuɗin kashewa, aka ba su kwamfutoci wanda za su riƙa aiki, wanda za su samu sauƙin research, sai shi. To ina kira al'umma, gaskiya wannan mu zo mu yaba kyauta, mu ba da tukuici. Kuma shi ke bin mu yanzu, shi Honorable Sada Soli shi ke bin mu bashi, kuma mun za mu biya shi bashi insha Allah, da al'umma da ɗalibai da kowa. Wannan bawan Allah, idan muka ce cewa ban mara ba, mun mai da hannun agogo baya, mun mai da tahiya, mun mai da kanmu baya bayan da ma baka tunani. Saboda shi dai kaga mutum ne mai ƙwarewa, wanda yanzu idan ka ce cewa za ka ma zo ka kawo wani ma, kana ɓata ma kanka lokaci, saboda kafin ma ya je, in ya je ma sai shekara 4 ma bai san ma abin da ake a majalisar ba. Amma wannan bawan Allah yana mu abubuwa, ya je ya kwato mu yancin mu, duk haƙƙin mu ya biya mu, duk wani abu da ka sani ya mana, ya yi mu abin da ma ba aikin shi ba. Wasu sa'i ƙarfe 12 dare za ka kai daga waya ya saurare, kuma ka yi abin nan ɗin a koken al'umma kuma ya saurare ka. Gaskiya ina kira da su da Allah da Annabi su taimaka wannan zaɓe mai zuwa na 2027, kwanmu da kwarkwatan mu zo mu mara mai baya domin ya ci gaba daga inda ya ɗora, ya ƙara ma daga abin da yake yi, mu samu ci gaban da ya wuce wannan wanda muke yanzu. Alhamdulillah, wannan mun yi ma ɗalibai screening na scholarship wanda muka Honorable Sada Soli, ɗan majalisa mai wakiltar Kaita Jibiya, ya yi ma yara wanda 'yan PhD da 'yan masters wanda sun gama shekarar farko, sun gama coursework ɗinsu, yanzu suna za su ta field ne. To shine muka zo muka tantance su, saboda ka san dole a tantance, kila wasu sun bari ko kuma wasu matsala ko mutuwa ko wani abu. To alhamdulillah, cikin ikon Allah duka yaran nan an same su suna karatun nan kamar yadda ya agaza masu. Ka san wancan karan ya biya masu kuɗin makaranta, ya sai masu sabon laptop, kuma ya ba su token allowance. To yanzu kuma za su shiga research ne. Kaga research yana da buƙatar kuɗi da za a biya, da wanda za a yi zirga-zirga daga wani wuri zuwa wani wuri, inda za a yi data collection da sauran abubuwa, kuma da registration. Kaga dole za a biya kuɗin registration kafin ma a ci gaba da wannan aiki. To shine muka zo muka tantance, kuma kaga yanda su ɗaliban suke farin ciki da nuna murnar su akan wannan girmamawa da aka yi masu. Kuma ɗaliban za ka diba ga yawanci sakamakon da suka samu na coursework ɗin, tsakanin ga Allah sakamako mai kyau ne. Kuma dama an ajiye ƙwarya a daidai gurbinta. Da muka tashi wancan karon za mu tantance, mun tantance yaran da ba ɗan wane, ba ɗan wance, ba ɗan talaka, ba ɗan mai kuɗi, ba ɗan wata jam'iyya ko wani abu. Mun duba duk wanda ya gama makaranta ya hita da sakamako mai kyau, ko first class ko second class upper, to su ne aka tantance, kuma sun je sun zama good ambassador, sun zama jakadu na gari a makarantun. Ba wanda aka kama ya aikata wani laifi ko wani satar jarabawa ko wani cultism ko wani abu. Yaran nan abin da suka je yi su suka je yi, kuma sun yi su abin nan, kuma sun jinjina ma shi mai girma a Honorable Sada Soli saboda ci yawan ingancin karatun da ya kai su. Kuma da ya tashi sai kai su makarantu na jiha. A yawancin su duk Yar'adua University ne, sai wasu ɗaiɗaiku da ke Federal University Dutsin-Ma. Kuma ko su malaman mun samu a takarda daga gare su cewa gaskiya wannan inda za a samu 'yan siyasan mu su zo su ci gaba da irin wannan abin, da gaskiya yara sun samu a gurbin karatu sosai kuma sun dogara da kansu. To ai shi duk mutanen da suka ce ilimi baya da muhimmanci, to wannan sun kashe al'ummarsu, saboda wannan ilimin shine gishirin zaman duniya, kuma wannan ilimin shine zai kai su ga tsani wanda za ka sha mamaki. Yanzu muna kan screen na, akwai yaron da ya kira ne ya koma da ni gefe guda, ya ce, "Kaga na gode Allah, wannan karatun na fara yanzu an ɗauke ni aiki a Ministry of Environment ta nan Katsina, level 9 aka bani saboda wannan karatun da na fara." To kaga abin ya zamto da muhimmanci kenan. Kuma yaron a cikin ƙauyen ƙauye yake, ba wai cikin gari ba, ƙauyen ƙauye aka zaƙulo shi, aka ɗauko shi, ya fito da sakamako da yanzu yana ya fara aiki, yana tunanin ma akwai wani program ma da wata NGO ta kawo, za a ɗauke su, za a kai su ko Faskari su ci gaba da aiki, ko kuma a ba su a nan hedikwata. Kaga ko ai ilimi wannan abin, duk wanda ya baka ilimi ya gama ma komai a rayuwa. Ilimin nan shine duk abin zaka zama a rayuwa. Yanzu bari in baka misali, in ka diba ga shugabannin mu ma a nan Najeriya ma, za ga yawancin su ba 'ya'yan wasu ba ne ba, ilimin ne kai su matsayin da suke. Idan da za a ce cewa ba su ilimi ba, ba wanda ma ya san su. To kai ko ai sai mu gode wa Allah, Mu gode ma wannan bawan Allah da ya zo ya mai da mutum mutum, ya mai da mu mutane, ya zo ya yi abu na cancanta, ya kawo da irin shi, ba wani siyasa, ba wani abu, ya yi abu ne tsakanin shi da Allah, kuma ga nan muna ganin sakamakon abu. Kiran da zamu ne, sai dai mu ce ne cewa wannan ina abin da ya yi abu ne mai kyau, kuma da buƙatuwa yanzu za a ƙara ɗauka wasu sabbin ɗalibai, ya zo ya ƙoƙari abu nan. Ni in ma so samu ne ma, nan gaba idan Allah ya bashi dama ma, har international scholarship zai riƙa ɗauka yana kai yara a ƙasashen waje, ba ma a nan ba, a je a kwasa kusan da ba a yi a nan Najeriya, insha Allah. Kuma na yi wannan magana kuma ya ji, kuma ya tabbatar mu cewa in Allah da aka samu warwara da sauran abubuwa, ya duba yiwuwar abin da haka zai yi abin nan. Dama abin da yake tsoro, kada a ɗauki yara a kai su wurare inda babu al'adunmu da sauran abubuwa, kaga wani abu ya zai canza. Amma dai insha Allah, as time goes on, ba ma nan Katsina ba, za mu fara zai fara kai yara a ƙasashen waje su je su karatu fanni daban-daban, wanda irin karatun ba a yin shi a nan Najeriya, insha Allah. So gaskiya su al'umma Katsina Jibiya su tsaya su natsu, san cewa wannan bawan Allah mai ƙaunar su ne kuma mai son ci gaban su ne. Tun da ake a tarihin Jibiya, babu wani ɗan siyasa da ya taɓa biya ma yaro makaranta zunzurutun kuɗi irin wannan. Wajen yaro 30 da wani abu aka biya masu kuɗi, aka ba su kuɗin kashewa, aka ba su kwamfutoci wanda za su riƙa aiki, wanda za su samu sauƙin research, sai shi. To ina kira al'umma gaskiya wannan mu zo mu yaba kyauta, mu ba da tukuici, kuma shi ke bin mu yanzu, shi Honorable Sada Soli shi ke bin mu bashi, kuma mun za mu biya shi bashi insha Allah, da al'umma da ɗalibai da kowa. Wannan bawan Allah, idan muka ce cewa ban mara ba, mun mai da hannun agogo baya, mun mai da tahiya, mun mai da kanmu baya bayan da ma baka tunani, saboda shi dai kaga mutum ne mai ƙwarewa, wanda yanzu idan ka ce cewa za ka ma zo ka kawo wani ma, kana ɓata ma kanka lokaci, saboda kafin ma ya je, in ya je ma sai shekara 4 ma bai san ma abin da ake a majalisa ba. Amma wannan bawan Allah yana mu abubuwa, ya je ya kwato mu yancin mu duk haƙƙin mu, ya biya mu duk wani abu da ka sani ya mana, ya yi mu abin da ma ba aikin shi ba. Wasu sa'i ƙarfe 12 dare za ka kai shi daga waya ya saurare, kuma ka yi abin nan ɗin a koken al'umma, kuma ya saurare ka. Gaskiya ina kira da su da Allah da Annabi su taimaka wannan zaɓe mai zuwa na 2027, kwanmu da kwarkwatan mu zo mu mara mai baya domin ya ci gaba daga inda ya ɗora, ya ƙara ma daga abin da yake yi, mu samu ci gaban da ya wuce wannan wanda muke yanzu.